Sana'a dai tana ɗaya daga cikin abubuwan da ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'ar ya wuce wulakanci a rayuwarsa. Shi yasa a yau shirin Gari Ya Waye muka garzaya wurin wasu 'yan matasa waɗanda suka jajirce suka rungumi sana'ar cinko, wanda tuni ɗaya daga cikinsu mai suna Bashir Abdullahi ya shaida wa shirin Gari Ya Waye muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da suke samu da kuma kiransa ga matasa akan muhimmancin sana'a. Ga yanda zantawa tamu da Malam Bashir Abdullahi ta kasance.
Wannan wani irin ɗinki kuke yi?
Ɗinki ne ɗinkin hannu wanda ake yin sa da hannu, ba ɗinkin keke ba.
To a gashi na ga wata riga da kake yi. Ita wannan rigar menene sunanta?
Sunan rigan falmara.
Falmara.
Eh, ita mafi yawanci an fi ɗora ta a saman manyan doguwar riga. Sunanta kenan falmaran, ita irin wannan kenan. Gaskiya yanda aka yi na koya, tun farkon tasowa na ina ganin irin ɗinkin ana yi yana birge ni, yana bani sha'awa. To lokacin da na ɗan fara tasowa sai na ga ya kamata, ko in ce iyayena suka ga ya kamata su nema min sana'an da zan ringa yi. To sai suka ɗauko ni suka kawo ni masana'antar da na koyi wannan ɗinkin kenan. Eh, aƙalla zan iya kaiwa shekara 16, shekara 16 lallai zan kai haka. Zan iya cewa tun dai ina ɗan yaro dai ka. Eh, ɗinkin hannu kala kala ne. Akwai kaftani, akwai kufta, sannan akwai kwaɗon linzami, sannan akwai shi irin wannan ɗin da kake gani yanzu nan, kuma dukansu ana ce musu ɗinkin hannu. Gaskiya duka da hannu ne. Duk wani zane da kaga an yi an bi shi, gaskiya da hannu ake yin sa. Sannan sai an zana ma tukunna, sannan sai a bi kowane zane da aka yi tukunna da ɗinki da hannu amma.
Yanzu kamar wannan falmaran kana iya yin ta a kwana nawa ko sati nawa?
Eh, wannan idan ita za ka tsaya wa ka yi wa karanci za ta iya ɗaukan kamar kwana 5 zuwa 6. Ya danganta da yanayin wa zai yi, yanayin sauri. Ka san wani saurin wani da wani ba ɗaya ba ne. Wani zai iya yin ma ƙasa da kwana 5 ɗin, wani ma zai iya yin fiye da kwana 5 ɗin. Amma karanci dai in dai ni ne zan iya yin shi dai kamar kwana 5 haka. Eh, na koya wa mutane da yawa da dama suna nan. Wasu ma muna tare da su, wasu an yaye su, sun kuma su ma sun koma suna cin gashin kansu a yanzu hakan nan. Wanda suka koya a hannuna karanci za su iya kaiwa kamar mutane 12 ko 13. A yanzu haka muna tare da mutane guda 5 wanda suke hayan suna ƙarƙashina suna koyon ɗinkin.
To duba da cewa wannan ɗinki naku na hannu ne, yanzu kuma komai ana komawa digital. Fitowan sababbin kekuna na ɗinki waɗanda suke design daban-daban bai kawo muku tasgaro na wannan sana'ar naku?
Gaskiya bai kawo mana, saboda aikin hannu aikin hannu ne. Duk wani keke da za a yi shi, a yi shi makamancin aikin hannu bai iya kaiwa aikin hannu, saboda yanayin saƙan ma da bambanci gaskiya ka. Wannan sai ka tsaya ka kaɗa zare tukunna, sannan ka hau ka shirya shi akan yadi kamar yadda yake a jikin nan. Su kuma kamar jikin keke gaskiya ba irin haka ba ne. Dole ne sai ka ga dai akwai bambanci gaskiya. Mafi yawancin sana'an yanzu yanda rayuwa ta kasance kusan ba a zaɓe. Dan da a ce ana zaɓe da wasu da yawa ba su yi ba. Amma ina mai ba da shawara ne, duk wani sana'an da zaka gani kar ka ce wai a'a za a samu kuɗi da yawa ko za a samu kuɗi kaɗan a cikinsa. Kawai abin da ake buƙata rufin asiri. Idan Allah ya rufa ma asiri, komai kankantar sana'anka in dai ka riƙe shi da muhimmanci, to insha Allah za ga albarkacinsa. Eh, wannan falmar ɗin karanci yana iya kaiwa naira 16,000, 17,000.
Me da me kake amfani da shi wurin yin shi?
Eh, ana amfani, babban abin da ake amfani da shi na farko tukun zare, zaren da za a yi da shi tukunna, sannan sai yadi, sannan sai gomsti. Ina tunanin su ne muhimman dai abin da ake amfani da su. Eh, ɓangaren allura dole shi ma yana ciki. Jarin wannan sana'an na farko ka ce allura din, sannan akwai wani abin da ake cewa safi wanda ake sawa a hannu, sannan sai akwai mazari wanda ake nan shi wannan zaren a jikinsa, sannan sai kuma gurin da za ka zauna ingantacce. Ƙalubale ba za a ce babu su ba, don idan muka yi la'akari da kamar yaro na koyon aiki, dole dama yana da ƙalubale, musamman ko yanayin harkan transportation ɗinsa, yanayin dai rayuwa dai haka dai, dole dai akwai ƙalubale a cikinsa. Kuma a wannan lokacin za ka ga ai kai koya kake, kuma a wannan lokacin za ka ga ai kana ɗan buƙatan kuɗi wanda za ka ɗan kashe. To dole sai ka ɗan daddanne ma rayuwanka a matsayinka na mai koyo har ka kai manzalin da lokacin da ka iya. Gaskiya alfanun da na samu a cikin wannan sana'a ba zan ma iya ce maka ga iya adadinsu ba, don alfanu alfanu da yawa ne kan gaskiya kan.
Don alhamdulillahi, zan iya ce ma a duka cikin abokanai na wanda muka taso da su, ba wani wanda nake jin zai iya cire kuɗi ya siyan wa kansa abu wanda ba zan iya ba gaskiya, kuma duka a cikin wannan sana'a ne.
Eh to, ai dama masu iya magana kan ce ranan da baka da shi mai baka bashi da shi, ranan da kai da barawo shawaran ku ɗaya. Da fatan dai 'yan matasa kowa zai jajirce a rungumi sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.